Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sai ya zamanto yau sai muka Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sai ya zamanto yau sai muka samu damar zauwa. Ni da aniyata za a samu awa 2 ko 3 ana yi. Sai na ga awa 1 ta yi, za a rihe littafi. To alhamdulillahi rabbil alamin, muna matuƙar godiya. Muna jin daɗi ƙwarai da Allah ya kawo mu cikin ku nan gurin, kuma ba wani dogon jawabi ba zan yi, sai bara ta addu'a. Addu'a a ƙasar mu. Malam ya yi magana ɗazu, kuma président na EKIKS shi ma ya yi. Wannan ƙasa tamu Allah ya yi mata arziki, babban arziki. Shi yasa kuke ga ana maja-maja da manyan ƙasashen duniya. Da suna cewa ƙasa ce mu ne baya a duniya. To, in mu ne baya ma, to su tafi su bar mu mana. To Allah ya kawo arziki ya sa a ƙasar mu. Abin da ake nema, kamar yadda kuka ɗauko tun fari, addu'a Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Sojojinmu da suke wajen daga suna yi dare da rana. Allah ba su sa'a. Wanda kuma Allah ya kiransu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su aljanna firdaus. Shugaban ƙasarmu, Allah ya mushi albarka. Yi mushi addu'a, mutum ne mai son addini, mutum ne mai son ƙasa, mutum ne wanda yanda ya sa a gabansa so yake a ce wata rana sai dai Turawa su zo cin rani a ƙasar mu. Sai ku mana addu'a Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi mu gama lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan addinin namu Allah ƙarfafa da shi.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau Thulatha, yau mardi ce, ranar Talata, 18 ga wata na bakwai na Musulunci, Rajab, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, a 6 ga wata na 1 Janvier, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo tare da ni, kuma kun ji abin da mai girma Firayim Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, Allah ya yawaita muna irin su a ƙasar mu ta Nijar. Kun ji kira wanda yake yi da babban murya akan baran addu'a, wadda ita ce abin da ko da wani lokaci jagororin nan masu albarka suke kira zuwa gare mu. A ƙarshe ya sanar da al'umma musulmi na cikin gida da na waje kyaukyawan ɗabi'an mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani akan addinin musulunci, akan kishin ƙasar Nijar. Kuma wallahi tallahi wannan magana ce ta gaskiya ya faɗa, wanda duk wanda Allah ya ba sa iko ya zamna tare da wannan bawan Allah mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wallahi za ka tabbatar da ƙoƙarinsa da himmarsa ga addinin musulunci, kuma za ka tabbatar da ƙoƙarinsa da himmarsa game da ci gaban ƙasar Nijar. Duk iri yanda kake ganin shi a nesa, ai shi yasa ka ji wani malami kwanan baya ya ce sun tafi wurin fada shugaban ƙasa sun nemi audience, ya tafi da niyyar yi ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani nasiha, a ƙarshe su ake ma nasiha, har wasu na zub da hawaye daga cikinsu. Wannan wallahi haka Allah ya albarkaci wannan bawan Allah. Ga dukkan wanda ke zamnawa da shi suna magana, zaka tabbatar da lillahi billahi musulmin gaskiya na. Zaka tabbatar da lillahi billahi yana son ci gaban ƙasar Nijar. Wallahi wannan shine dalilin da yasa muka tahi tsaye tsayin daka, muka kama ma wa'annan bayan Allah, muka ce wallahi sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodawarta. Ba gudu ba ja da baya. Iri yadda muka ga sun ba da rayukansu, sun jajirce don su ceto ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar da kawo alkhairi a ƙasar Nijar. Wannan shine dalilin da ya sa muka tahi tsaye tsayin daka kusan shekara 3 muna gwagwarmaya da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, karnan farautar 'yan siyasa game da wannan al'amari. Kuma har gobe muna nan daram.
Wallahi ba gudu ba ja da baya game da wannan ƙasa tamu ta Nijar. Da haka kira da muke da babban murya tunatarwa ce akan bayanin mai girma Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine. Al'ummar ƙasar Nijar, ku ƙara sanya addu'a a cikin al'amuran nan. Ku tahi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da addu'a, mazanmu da matanmu, ka a yadda makamman faɗa na addu'a. Ku ci gaba da yin alƙunutu dare da rana. Bacci bai same ku ba har yanzu wallahi. Domin maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa, har yanzu idanuwansu akan ƙasar Nijar suke wallahi. Kuma babu radda za su kauda idonsu daga ƙasar Nijar, domin ganima ce da suka kasance suna ci da su da 'ya'yansu da jikokinsu, aka raba su da ita. Da haka mai abu ya rance na maras abu shi ma ya rance. Da haka ku tashi tsaye tsayin daka game da addu'a. Kai kaɗai kake a gidanka, addu'a. Kai kaɗai kake a masallaci, addu'a. Ke kaɗai kike a gidanki, addu'a. Ke kaɗai kake a masallaci, addu'a. Cikin dare, addu'a. Bayan sallah, addu'a. Bayan zikiri, addu'a. Bayan hailala, addu'a. Bayan istighfari, addu'a. Kai juyawa ma kai a cikin bacci, ka juya daga wagga kafaɗa ka koma wagga kafaɗa, addu'a. Domin Allah yana karɓar addu'a. Wannan addu'a ita ce ta ceci ƙasar mu ta Nijar da waɗannan ƙasashe na AES, Burkina, Mali, Nijar. Ba don mun yi ƙarfin kowa ba, kuma ba don mun iya faɗa da kowa ba. Sai dai kasancewa al'ummar ƙasar Nijar da jagororinta sun yi imani da Allah, imani na da gaskiya, kuma suna da cikakken yaƙini na cewa in an roƙi Allah, Allah yana karɓawa. Kun ji ayan da mai girma Prime Minister ya karanto, na daɗe ina tunatar ku ita, wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Wannan aya, inda maƙiya Allah sun iya goge wannan aya a cikin Alƙur'ani, da sun goge sun canza. Abinda Allah ya so shine ke aukuwa, ba abinda ni nake so ba. Saboda ka inda abinda maƙiya Allah suke so shine zai aukuwa, da abinda suke so ya da aukuwa a ƙasar Nijar. Sai dai wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Wannan shine sai muka gode ma Allah. Mun san duk abinda zai aukuwa a duniya, abinda Allah ke so na ke aukuwa. Mu ko muna tare da Allah, shugabannin muna tare da Allah, dare da rana muna tare da Allah. Duk inda ka tunkare mu, Allah muke cewa, ba wanda mun ka dogara da shi in ba Allah ba. Ba dan Rasha ba, ba dan China ba, ba dan kaza ba, wanda wasu suke tunkawo suna ganin wai wai ko wai Nijar tana, wallahi babu wanda al'ummar Nijar suke bugun gaba da shi in ba Allah ba. Allah na wanda la ta'khuzuhu sinatu wala nawm, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Al'ummar ƙasar Nijar Allah suka dogara gare shi. Da haka babu yanda zaka da wanda ya ce Allah. Haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya faɗa a Zinder, kuma wannan ita ce magana ta gaskiya. Mutanen Nijar sun ce Allah, kuma wallahi tallahi babu yanda zaka da wanda ya ce Allah. Kuma wallahi da Allah nan za mu tunkari kowace ƙasa ta duniya, duk ƙarfin mulkinta, duk ƙarfin ikonta, duk ƙarfin makamanta, in ta ce za ta zalunta mu, wallahi za mu tunkara ta tunkara ta gaskiya, mu haɗa ta da Allah, kuma wallahi sai mu murƙushe ta da izinin Allah. Da haka mutane suke yi kansu. Mu Allah a gare mu. Baka da kuma wanda ya mana wani abu wallahi, tunda muna da Allah. Kuma imani nan namu da Allah, imani na na gaskiya wanda mun yarda babu wanda ya cutar da mu wallahi, tunda muna da Allah. Da haka mutane suke yi kansu. Babu wata ƙasa duniya da muka bugun gaba da ita, mu Allah shi muka bugun gaba da shi. Da haka duk inda kaka gani wata ƙasa tana iya tattale ido, ta yi hurjin musa, ta tattale ido, ta yi barazana, to mu ko muna da Ubangiji watan ƙasa, shi na Allah. Za mu tashi mu kai kukanmu ga Allah, Allah kuma zai biya mana buƙata, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yashkurun. Da haka Allah ya yi kuwa ya ce ina bayuna su to su roƙe ni, mun roƙi Allah, to sai yaya? Ya zaka da wanda ya roƙi Allah? Da haka al'ummar ƙasar Nijar, ku tashi tsaye daka. Ku mai da sabin addu'o'i, sabin makamai na nukiliya na addu'a. Wallahi ƙasashen nan, miyagun ƙasashe da munafukai 'yan siyasa, idanunsu suna nan daram akan ƙasar Nijar har yanzu. Da haka ku ƙara sabunta sabon nukiliya na addu'a. Ku riƙa halbawa kuna aikawa ga dukkan ƙasar da ta ce za ta tunkari ƙasar Nijar, ga dukkan shugabannin da sun ce za su tunkari shugabanninmu na Nijar. Wallahi ba za mu taɓa tsayawa ba a zaka abautar da mu. Wallahi ƙara shahada da bauta a duniya, don ba bawan kowa nake ba. Ƙara in mutu matsayina na yi shahada, ka zaka ka kashe ni a gidana akan arzikina, akan wani danniya da ka yi mini, da in ba da kaina in zama matsayin bawa gare ka wallahi a wannan duniya. Kai kaɗan kowa akai a duniya. Mutane su shiga hankalin kansu. Yanci ba abin wasa na ba da mutane za su koma su yi wasa da yancin su. Saboda haka ku tashi tsaye-tsayen daka, maza da mata, malamai, a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da alƙunutu.
Mata a cikin gidaje, ku ci gaba da addu'o'i, salloli na dare da kuke yi da nafilfili, ku ci gaba da addu'o'i. Ba ku da wata riba idan ƙasar nan ta wargaje. Ba ku da wata riba idan aka tinkari wannan ƙasa. Ba ku da wata riba idan aka lalata wannan ƙasa. Su kansu waɗanda suke yaƙa ƙasashe suna yaƙa ƙasashe ne saboda ƙasashensu. Su sace arzikin da ke cikin ƙasashen nan su kai ƙasashensu. Da haka wani guri an gare ka aka saka aka lalata ƙasarka? Ƙasarka ta gado. Kakan kakanka a cikin an ka aihe shi, kai kanka ka aihu, ga jikoki nan gare ka a cikin wannan ƙasa. In ba kai ma wannan ƙasa fata alheri ba, in ba kai godiya ba ga wannan ƙasa, wallahi ka kasance butulalle wanda ke nisantuwa daga rahamar Allah a duniya. Domin kai butulu na. Da haka mutane su tashi tsaye ga addu'o'i. Ba gudu ba ja da baya. Game da wannan Nijar, duk wanda ya tinkare mu, wallahi za mu tinkare shi. Duk wanda ya tinkare mu, kowane ne, wallahi za mu tinkare shi. Ba jin tsoron komi, tunda wallahi muna da Allah. Wannan shine ƙarshen magana kawai. Kuma in kana ganin akwai wata ƙasa wadda kaka tinƙaho da ita kai, wanda baka yarda da Allah ba, wanda kake ganin ta hi ƙarhin Allah, to sai a zuba mu gani. Ga mu ga ka. Da haka mu babu wata ƙasa ta duniya da ta hi ƙarhin Allah. Da haka kuma babu wata ƙasa ta duniya da za ta zuwa ta ƙasar Nijar barazana dan tana ganin Nijar ƙaramar ƙasa ce za ta iya murtsuke ta. Wallahi ƙarya na, muna da Allah watan ƙasa. Wanda ya san shige da hice na watan ƙasa, wanda la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, bacci ko an gaje, duk abin da za a aikatawa yana gani. Ya'lamu kha'inatal a'yun ma tukhfi sudur. Ƙiftawa da ijiya za ta yi Allah ya sani, balle abin da an ka ɓoye cikin zuciyoyi ma Allah ya sani. Da haka babu yadda za a iya cuta ma ƙasar Nijar muddin ta tsayi tsayin daka tana roƙon Allah madaukakin sarki. Domin Allah nan shi na yin sheleci a roƙe shi. Mutanen Nijar kuma sun raida 100% suna roƙon Allah. Da haka babu ƙasar da za ta taɓa zakuwa ta ci nasara akan Nijar bisa ga zalunci da izinin Allah. Ku sa a cikin kunnuwan ku, ƴan uwa musulmi. Da haka ku tashi tsaye tsayin daka ku ta addu'a. Yanzu na yaƙi yake. Yanzu na yaƙi yake. Da haka ku tashi tsaye da addu'a. Addu'a ta ita ce takobin mu, ita ce makamin mu, ita ce nukiliyan mu, wadda Allah ya ba mu za mu wargaza maƙiyin Allah daga nan cikin ɗaki, daga nan cikin masallaci, daga nan cikin gidana. Allah shi ba mu iko mu wargaza maƙiyi ya rasa yadda za shi a taɓukawa a rayuwar duniya. Da haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikin ƙasar Nijar, Allah ka tsare mana jagororinmu na ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.